Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata taliya mai koren ruwa idan ana wanke ta da wasu almajirai suka ci su da malaminsu, an yi zargin ta haddasa musu ɓarkewar amai da gudawa.
Shi kansa ma da mun yi magana da shi na asibiti, ya ce akwai wasu taliya da aka sayo a shago. Tun da aka wanke ta dai, su kansu suka ga dai ruwan yayi kore ga baki ɗaya tun daga wannan taliya dai da aka ci din dai.
To a hannu guda kuma an yi zargin ƙazantar kwata da bola da ma yawan tsuguno barkatai ne suka jawo.
Akwai rashin tsafta dama can wajen zaman su, su da makewayi dare inda suka samu waje za su tsuguna su ba haya.
To yanzu dai jami'ai da sauran mahukunta sun yi dandazo a lungun da ke unguwar Kadawa, ƙaramar hukumar Gwale. Domin dai wasunsu sun rasu, shi kuma malam yana wajen likitoci, ita ma gyatumarsa ta ji ta zo daga ƙauye ta kamu.
Eh to, gaskiya da ke yanzu hakan ta faru ba a buwan nan duba baki ɗaya komai an yi wani abu ba gaskiya.
Subhanallahi, to za dai mu jiya aka ƙare. A hannu guda kuma wani matashi goyon kaka da ake masa kallon ɗan ƙaramin yaro ne, shi kuma an sa masa gasar cin taliyar dafaffiya mai kyau ‘yar waje. Ƙarshe ya cinye leda guda zama ɗaya shi shi kaɗai da manjanta da yaji nan take.
Ya lashe ta, ya ɗago ma har da tsalle da dara. Gaskiya ne sha'awa ko ni a ce na samu zan iya saka ko lauma biyu ce zuwa uku.
To bayan dai labarin ya je wajen kakar tasa, ta ce ba za ta yarda ba sai ta kai ƙara za a je a kashe mata jika da taliya.
Yanzu ɗan sanda iban nan, wallahi na gani.
To shi kuma ya ce babu zancen ƙara, idan akwai wata ma a miƙo zai ƙara.
Ba wai, a guje ma.
Tabɗijan, to ka ji zantuka guda biyu na kaka da jika sun karo da juna, amma dai za mu jiya aka ƙare. A wani ɓangaren kuma, hattara iyaye mata musamman ma na garin Warawa da unguwar Maidile. An samu tarin ƙananun hotunan wasunku a hannun wani da aka yi zargin kawai dai tsoho ne amma ba dattijo ba ne.
Har da na Warawa har kuma da na shi can inda yake Maidile.
To an dai yi zargin yana fakewa ne da halin da ake ciki ya cigiyar iyayen marayu har ma da sauran masu buƙata ya musu zancen da uwar ta tsotse ta ‘yan makaranta ƙarshe kifa musu kwando.
Sai ya ce wai in je, zai ban kuɗi na, a nan yake aiki, in zo in bubbuga da kyau zai buɗe.
Turƙa shi, ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. San kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wanda gabanin mu kwance an gara shirin rahotannin na Litinin.
Za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC yau a fadarsa, inda ake ci gaba da raɗe-raɗin cewar zai sauke wasu ministocinsa ne. Rahotanni da dama sun nuna cewa Tinubu na da shirin yin wasu sauye-sauye nan ba da jimawa ba, bayan da ya yi barazanar sallamar wasu ministocinsa da ba su taka rawar gani a mulkinsa ba. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa ya zuwa ranar Lahadin nan gwamnatin jihar ta karɓi kusan naira biliyan 4.5 daga cikin fiye da naira biliyan 13 da aka yi musu alkawari a matsayin tallafi ga waɗanda ibtila'in ambaliya ya shafa a Maiduguri. Farfesa Zulum ya bayyana hakan ne a lokacin da yake kafa wani kwamitin mutum 35 da zai kula da raba wannan tallafi ga waɗanda al'amarin ya shafa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta baiwa gwamnatin jihar Borno tallafin kayan rigakafin cutar kwarara domin tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a garin. Tallafin ya haɗa da na'urorin gwajin cutar kwalara guda 5 da na'urorin SAM guda 14 da sauran kayayyakin jinya don ƙarfafa gwiwa ga gwamnatin jihar na ɗaukar matakin da suka dace wajen magance ambaliyar ruwa. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Yusra Ismail ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda 'ya'yan baiwa masu cin kuɗin kare a kirifto wasunsu suka samu na mage a ranar Juma'ar kuma.
Za mu fara da saƙon Aminu Adam Malam Madori, inda yake cewa, to muna fatan matasa za su dage da kasuwanci idan sun samu jari a kirifto. Shi kuwa Ahmad Musa gano cewa yake, ai Baba Suda gaskiya magen nan bata kyauta mana ba. Har na gama lissafin siyayya, amma mun tara ranar Alhamis saura bera muke jira. Sai dai mu ci alhamdulillah, masha Allah, 'yan baiwa a dage dantse, akwai alkhairi nan gaba, in ji Yahaya Ali Ahmad. Zaharaddin Khalid Adam cewa yake, maganar gaskiya magin nan bata bada abin da ake so ba, amma a hakan alhamdulillah. Sai Fillahi Hamisu dan Hassan cewa yake, to an gama da kare ga kuma mage, Allah ya kyauta. Nuruddin Madobi Alasan cewa yake, abin mamaki, wai na kwanta ya faɗi. Ai dama ita kasuwa tana ba da riba, tana kuma ba da faɗuwa, don haka sai 'yan kirifto su yi haƙuri su tara gaba. Ai hankalinsu yana kan hamster, Allah ya sa kar ya ba da kunya, in ji Ubala Gashuwa. Abdullahi Isa Garko cewa yake, Baba Suda ai duk magin tashin mate mu, amma a haka sai da nasa aka yi min dabge.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda cin wata irin taliya mai korar ruwa idan ana wanke ta da aka siyo ta a shago ta haddasa wa malami da almajiransa amai da gudawa bayan sun ci. Ko da dai a hannu guda kuma an yi zargin ba taliyar ba ce, ƙazantar kwata da bola da ma yawan tsuguno barkatai ko ina a lungun su ne suka jawo. Lamarin da ya sa jami'an lafiya har ma da al'ummar yankin a ƙungiyance suka yi dandazo a layin da ke unguwar Takadawa a ƙaramar hukumar Gwale. Duba da yanda wasu daga cikin almajiran suka rasu Allah ya karɓi rayuwarsu, shi kuma babban malamin yana wajen likitoci. A hannu guda ita ma mahaifiyar malamin da ke can ƙauye labari yana zuwar mata, sai ta garzayo makarantar, kuma tana zuwa sai gashi ita ma ta kamu. Amai da gudawar ya haɗa har da ita, lamarin da ya sa wasu daga cikin mazauna lungun suke bayyana cewar ba fataliyar ba ce, kamar yadda ɗayansu ya shaida.
Akwai rashin tsafta dama can da ake fama da ita na farko wajen zaman su, su da makewayi dare inda suka samu waje za su tsuguna su ba haya.
To da yake babban malamin na kwance a asibiti gun likitoci sai muka tuntuɓi wakilin malam ɗin, wato Malam Isa Ibrahim, wanda ya ce asalin abin fa ya somo ne daga waccan irin taliya mai korar ruwa idan ana wanke ta, bayan sun siyo ta a shago sun ci.
Shi kansa malamin da mun yi magana da shi na asibiti ya ce akwai wasu taliya da aka sayo a shago. Tun da aka wanke ta dai su kansu suka ga dai ruwan yayi kore ga baki ɗaya. Tun daga wannan taliya dai da aka ci din dai an samu dai rasuwa a ciki guda uku.
A yanzu haka mutum nawa ne a kwance?
Zai kwance yanzu har da wani asibitin za su kai kaman guda biyar.
An ce mahaifiyarsa ma ta zo, ita ma ta kamu.
Eh, tana nan gida, amma ita abin yanzu Allah ya taimaka ya tsaya mata ma ta samu sauƙi.
Ban sani ba ko an yi wani yunƙuri na bibiyar shagon da aka siyo taliya ɗin aje aji me ya faru.
Eh to gaskiya da ke yanzu hakan ta faru ba a buwan nan duba baki ɗaya komai an yi wani abu ba gaskiya.
A hannu guda al'ummar layi da maƙota ga abin da suke gani yana da alaƙa da irin rashin makewayi da kuma yadda ake samun ƙarancin tsafta da kuma ƙazanta.
Eh. Eh to in an faɗi haka ɗin ma duk dai ba za a ce a'a ba.
Faruk Ahmad Baban Gandu shine sakataren kwamitin tsaro da ci gaban yankin na Kadawa ɗan Baragabas, shi ma mun zanta da shi lokacin da suka ziyarci lungun da abin ya faru.
Mu a matsayinmu na kwamiti za mu yi sosin wani abu mu ba wa yaran nan, a ɗebe su gaba ɗayansu a kai su asibiti saboda a ba su kulawa ta gaggawa, saboda kada abin ya zo ya ƙara faɗaɗa sosai. Daga baya sai a kirawo iyayensu, in ɗaukan su za su ɗebe su su kai su gida zuwa kwana 2 kafin mu zo mu gyara cikin layin, saboda layin ya lalace, ƙasar gurin ta lalace, ga bola.
To sai kuma wakilin dagacin yankin Malam Sa'adu Suleiman, shi ma mun ji nasa ɓangaren.
Kaga dai mataki tun da ni ba ma'aikacin lafiya ba, sai dai a ba wa al'umma shawarwari ga abin da ya kamata. Sannan mu namu kawai mai rufo da ofishin hakimi tukuna, sannan su kuma san da ma'aikatan lafiya. Yanzu dai a rufo ɗin da na sun ce za su kira ni, za su turo jami'an lafiya.
To shi ma dai jami'in lafiya mai kula da cututtuka masu yaɗuwa a ƙaramar hukumar Kumbotso, Yahaya na yaya, da muka tuntuɓe shi ya ce su ma sun je.
Mun je mun ba da shawarwari na cewar lallai kam a nema wa ruwan kwatocin da yake komawa yake shiga makarantar allon nan ya zama nan ne gurin birkin sa mafita. Suna da temporary kwata wanda fitsari da kashin wanke ban ɗaki zai biyo ta wurin. To idan ruwa izo ko da na awa 1 ne ko na minti 30 ne, in suka cika za su yi aman ruwa, in suka yi aman ruwa babu inda zai birki sai ƙarshen gidan malamin wanda babu hanyar fita, sai kuma cikin makarantar inda kuma al'umma suke a kwance. Nan mu abin da muke so mu ɗauki mataki a kai shi ne mu janye musu feshi da chlorine wanda kuma babu da shi a ƙasa yanzu. Sannan kuma in ba wai damana ta yi nisa ba ko ta wuce, za mu ce gaba ɗaya wannan makarantar Allah mafi sauƙi a rufe ta.
To ita ma ma'aikatar lafiya a nan jihar Kano mun yi ƙoƙarin jin nata ɓangaren ta hannun jami'in yaɗa labaranta Ibrahim Abdullahi, wanda shi kuma ya ce zai taɓin alli da ɓangarorin daban-daban don ya binciko me za su faɗa a kai, amma kafin nan da muka wallafa labarin a Facebook mutane sun muhawara a kai, har ma kuma Baba Gaza ya gano mana.
Ruki Larki ta ce wallahi yunwa ce Baba Suda ta saka cin komai a rayuwa. Allah sassauta mana. Daga nan sai ta fashe da kuka yayin da Safiyanu Mustapha ya faɗo gadan-gadan. Ya kuma fara da bayyana ra'ayinsa da cewa Allah Ubangiji ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba, su kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ji kansu, su kuma marasa lafiya Allah ba su lafiya, addu'a da yayi. Umar Yakubu Zango hankalinsa ne ya tashi da ya fara da inna lillahi. Ya ce ya kamata al'umma su dinga tsaftace guraren zama su tabbatar da tsaftar abin da za a ci. Gwamnati ita kuma a taimaka a kai musu ɗauki, waɗanda suka rasu Allah ji kansu, su kuma na asibiti Allah tashi ka faɗu. Dan Haru Haru BIP ƙofar Wambai ya ce ya kamata mutane a kula, Allah kai mana magani. Yayin da Abban Jesse inda boyo ma bai kasa a gwiwa ba ya fara da inna lillahi, amma ya ce muna addu'ar Allah ya ba su lafiya ya kare waɗanda idan su bai kai gare ta ba. Ya kamata mahukunta su duba domin dakatar da wannan masifa, domin gyara kayanka ya fi sauke mu raba. Almai Chelsea dan Maliki ga saƙon ga kace subhanallahi, Allah ji ƙaunar suka rasa rayukansu, waɗanda suka kwance kuma Allah ya ba su lafiya. Daga nan bai ƙara cewa open ba sai M Khalil Aibi shi ma ya shigo da inna lillahi ya kuma roƙi Allah ya magani. Mu je kan ra'ayin Firdausi Ibrahim na Ibawa ta ce gaskiya wannan babban al'amari ne da ya kamata al'umma su dinga kula da tsaftar mahallansu da kuma sanin abin da za su kai baki. An ce ayar rigakafi ya fi magani. Zahardin Khalid da Adam ya shigo da subhanallahi, daga nan ya ce Allah ka mana ɗauki a wannan ƙasa. Kullum dai magana ke ta abinci, wannan yana nuna halin matsin rayuwa da al'umma ke ciki. Muna fatan Allah Ubangiji jikan wanda suka rasu Yayin da Musbahu Awake Tamburawa ya ce ya kamata masu irin wannan kayan abinci su dinga kulawa da lafiya da zama lafiya, domin an ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Allah ya kawo mana mafita. Sammani Alhaji Musa ya ce Allah ya ba su lafiya ya kare waɗanda idan su bai kai gare ta ba, ya kamata kuma ta duba domin dakatar da wannan masifa. Gyara kayanka ne ai. Dahira Yusuf magangarar Rodil take cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa, kai mana maganin duk wanda yake da hannu wajen yunwatar da al'ummar Annabi, su kuma Allah ya musu rahama. Daga nan sai ta ɗora da kuka abinta. Salihu Umar, ga saƙonka, kaci yanzu da an gama wannan sai wancan, to Allah ya kiyaye musu kuma waɗanda suka rasu, Ubangiji ya ji kansu. Inusa Sale Gamadam ya ce daga wannan sai wancan, Allah dai ya kare afkuwar hakan a nan gaba. Abubakar Suleiman, da ra'ayinka za mu karkare, kake cewa muna cikin halin rashin daɗi kuna kau da idanku a kai. To ya kaci abin da za mu ɗauka kenan ga dai ra'ayi iya ra'ayi kun tafka kan wannan maudu'i da basu da ya buɗe a wannan rana. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an gaida Baba Gaza, kuma domin bibiyar irin mahimman ayyukan da muke wallafawa a shafukan namu na sada zumunta daban-daban sai a bibiye mu a Dala FM Kano, Facebook, Instagram da TikTok har ma da X da YouTube. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren Ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Agwa Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
Baban Abdul, ni fa gaskiya na gaji. Kullum yaran nan faman biyan kuɗin makaranta ake, amma jiya yau ni kawai Madina za a kai su.
Madina, haba, ina naga kuɗin biza da tikitin da zan kai su Madina.
Ha.
Me ya baki dariya kuma?
Habba, ai dole ne maka dariya. Yanzu kana cikin garin nan baka san hamshakiyar makarantar Madina College ba?
Aha, na kuma gane.
Ai Madina College Kano haɗaɗɗiyar makaranta ce da suka tanadar wa yaran mu tsarin koyarwa mai nagarta da kuma shirya muku ɓangarorin karatu daban-daban da suka haɗa da koyar da yaran mu ilimin boko zalla a ɓangarorin pre-nursery, nursery da kuma ɓangaren koyar da larabci, ilimin addini a ɓangaren yini da ya ƙunshi karatun boko da na islamiyya tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ɓangaren sakandare tun daga JSS1 har zuwa JSS3.
Makarantar Madina College Kano.
Adireshin suna nan a gurin gawa layin firamare da Jambulo Gate na biyu da Kadawa Rijiyar Zaki da Yamadawa Ɗorayi Babba.
A ƙaramar hukumar Gwale.
Don ƙarin bayani a kira 07032321832. Madina College, ilimi gishirin rayuwa.
Marabanmu. To a nan kuma wani matashi ne goyon kaka a garin Bulbulawa da ke ƙaramar hukumar Kura da ake masa kallon kamar ƙarami ne ɗan yaro ne. Aka sa masa gasar cin taliya da faffiya ‘yar waje mai kyau leda guda ɗaya. Ana ganin kamar ba zai iya ba, har ma aka ce idan ya kasa cinyewa to zai ba da wayarsa, ai kuwa sai gashi an dafo ta da manjanta da yaji nan take cinye, ya kuma ce idan ma da wata to a ƙaro.
Ba wai a guje ma an siyo abinci da abincin an shi ɗan kaɗan ɗan fiye haka aka sa gasas inda mai cinye leda ɗaya kullum ya tana ture garanti, to ka gani.
To wanda ya sa gasar dai Kabiru Ibrahim ya ce su da kansu ma suka dafa taliyar kowa yana gani.
Aka siyo gawayi, aka siyo mai da yaji, aka zuba mai taliya leda guda, ya lashe ta, ya ɗago ma har da tsalle da dara, aka ɗaga kwano ba ta zai iya cinye ta. Gaskiya ne sha'awa ko ni a ce na samu zan iya saka ko lauma biyu ce zuwa uku.
To bayan labari dai ya je wajen kakar tasa sai ta ce ba za ta yarda ba sai ta kai ƙara saboda zargin za a kashe mata jika da taliya leda guda an masa cushe, ta je ta ɗauko 'yan sanda. To amma fa sai dai ƙawar kakar tasa ta ce abin bai yiwu ba, ɗan sandan ma ya tafiyarsa.
Yan ta ɗago yanzu ɗan sanda iban nan. Ai gasa ba a yin shari'a da ita. Wallahi na gani. Na ce da Allah ka yi haƙuri ku ƙyale shi, ka ce an ce to ga 50 ka siyo cinga cikin kai watsi. Kallau ita shi ina dariya.
To duk iya zubin da za a yi wa ciki dai yana da geji, idan har ya cika dole idawo. Za mu je ga labarin hattara iyaye mata, musamman ma na garin Warawa da unguwar Maidile, domin dai yanzu haka an samu tarin ƙananun hotunan wasunku a hannun wani da ake zargin kawai dai tsoho ne, amma ba dattijo ba ne. Biyo bayan yadda aka yi zargin yana fakewa da halin da ake ciki, yi cigiyar mata iyayen marayu har ma da duk waɗanda suke da buƙata. Wai zai samar musu aikin dahuwar ta tsotse ta ‘yan makaranta, ƙarshe ya kifa musu kwando ya karɓi kuɗaɗensu ya arce, kuma wani ikon Allahn sai gashi sun kacibis da wata da ya yi wa adab da ofishin ‘yan bijilante na Rinji Ja'yan.
Yau kurin Rinji na shigo sai Allah ya haɗa ni da shi. Sai ya ce wai in je zai ban kuɗi na a nan yake aiki, in zo in bubbuga da kyau zai buɗe, ni kuma ban yadda ba. Sai na sauri na biyo shi da gudu, wani ya taro shi, shine na kawo shi yanzu nan ofishin yan bijilin. Ya karɓi kuɗin mu ya ce da aikin dafa abinci na makaranta ta tsotse, kuma ba haka ba ne. Shine ya karɓi kuɗi 1,000. Mu bakwai ne.
To jakadan labarin dai Hamisu Musa Sidi ya yi ƙoƙarin jin ta bakin mutumin, amma sai ya ƙi cewa komai. Ko da dai shi kuma kwamandan bijilante ɗin yankin Musa Maƙera Rinji ya ce da suka bincike shi sun samu tarin ƙananun hotuna na matan garin Warawa da unguwar Maidile duk a gurinsa, waɗanda su ne ake zargin yana kifa musu kwandon.
Ta ce ita kuma yanzu tana son kuɗinta da hotonta da ta bashi. Sai ce ta je gidansa, ta je ta binkita a gidan nasa, aka ce ai baya ma gidan a can a Maidile, kuma gidansa shi aikin nan aikinsa kenan ya zagaya ya je ya karɓi kuɗaɗen mutane, dama haka yake zamba cikin aminci. To saboda haka yanzu da muka bincike shi mun same shi da list ɗin sunannakin mutanen Rinji, kuma sai na same shi har da na Warawa har kuma da na shi can inda yake Maidile. Saboda haka shi yasa muke bincikensa, yanzu mun same shi.
Wannan shine listin yanzu a hannunka?
Yanzu wannan shine list ɗin gabaki ɗaya da hotunan mutane. To shine yanzu hoton su da ya karɓa musu kuɗi shi muke so ya kawo musu, kuma ya biya su kuɗin wannan. Gashi mun samu 6,000, sauran 1,000 zai cika sa musu. Shi dattijo ne kuma da babban riga da wani dai kayayyaki haka ga sanan je wajen guda uku ne a jikinsa, dan zai iya canzawa ma isa a leda. Duk mun kama bincike, insha Allah za mu ba hukuma ta karasa bincikenta.
To Allah Ubangiji ya kyauta amin, za mu tafi yankin Kurna Goburawa inda al'ummar yankin suka yi kukan cire musu jajirtaccen hedimasta shugaban makarantar firamaren yankin rana a tsaka. Bayan kuma Sabo ya kama aiki sai gashi baya ta haihu. Jakada Abubakar Sabo na da ci gaban labarin.
Mutanen yankin na Kurna Goburawa sun ce sun tsinci talatarsa a Laraba biyo bayan kwashe musu kafatanin malaman da ke koyar da 'ya'yansu a firamaren Abdulhamid Hassan da ke yankin. Duba da cewa tsohon shugaban makarantar wato headmaster da aka ɗauki tare da makarabansa yana aiki tukuru ba ji ba gani domin ganin cewar 'ya'yansu su ma sun rabauta da ilimin da ake samu na addini hamma da na zamani. Awal Ibrahim Bako da Ismail Muhammad Dungurawa su ne waɗanda suka magantu a madadin al'ummar yankin har ma da wasu daga cikin iyayen yara na makarantar.
Kakaf malaman tun daga headmaster har gadina, hankalinmu ya tashi, mu je nan mu je nan, mun bi matakai matakai na ya za a dawo da malamanmu da headmaster, duk da cewa shi headmaster ne wanda yake gwal, ana neman irinsa ƙwarai da gaske.
Mun je wajen dagaci Goburawa, mun kai mai ga korafinmu, ga kuma takarda da muka rubuta ya sa hannu. Ya ce to bari ya kira ES na Dala. Cewa ne ya ake karɓar kuɗi wajen admission na yara da saninka ko ba saninka? Ya ce shi ba saninsa.
Ba tare da ƙasa a guya ba, muka yi taɓin alli da sakataren ilimin ƙaramar hukumar ta Dala ta wayar salula mai suna Bala Magawata kan ko ya san da wannan balahira, ga abin da yake cewa, duk da dai ya yi togaciya ya ce sam sam bai san ana karɓar kuɗin ba, zai kuma bincika da zarar an koma aiki.
Sai na sa kwamiti an je an duba an tabbatar da me yake faruwa, domin cewa ba za mu yarda da wani ya zo yana zalunta yara ba, domin gwamnati ta ce ilimi kyauta ne, kuma duk abin da za a yi kada a sake a zalunci yara. Wallahi har hukunci sai mun ɗauka a kai.
Allah ya gyara. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa ma'aikatar ilimi da ma hukumar da ke kula da ilimin bai ɗaya SUBEB, tunda dai magana ta je gabansu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu zuge labulen shirin na wannan rana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.